'Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. A cikin wannan bidiyon namu ne kuma, insha Allahu, kamar yadda nake muku bayanin dalla-dalla akan mini importation, hanyoyin da ake bi domin yin mini importation, to yau ma na zo muku da hanyar da zaka bi ka ga ka samo shipping company da zai kawo maka kayanka daga China zuwa Nigeria. Bayan a bidiyo da ya gabata na yi muku bayani akan yadda ake gane verified supplier, yadda ake gane ingancin kaya a kasuwar Alibaba ko AliExpress ko kuma wace da irin kasuwa ta online. To yadda ake gane kaya mai kyau, yadda ake gane verified suppliers da aka sai kaya a gurin su, da yadda ake chatting da su a yi ciniki su faɗa maka kuɗin kaya, da kuma yadda a bidiyon mu da ya gabata kuma na ƙarshe na yi muku bayani akan yadda ake zuwa a buɗe Alipay account domin ka rinka amfani da shi wajen yin payment na duk wani kaya da ka siya a China, ka biya su da kuɗin China da sauransu. Ina fatan kun fahimta. So a cikin wannan bidiyon kuma shine wanda zan nuna muku yadda zaka je ka nemo shipping company, ma'ana kamfanin da zai maka shipping kayanka, ma'ana ya ɗauko ma kayanka daga China ya kawo maka su Nigeria. Wanda na faɗa muku, wanda ka sai kaya a gunsu, haƙƙin su kawai shine ka sai kaya a gunsu ka biya su kuɗi. Bayan ka biya su kuɗi, za su faɗa maka shipping fee zuwa a warehouse ɗin kamfanin da zai kawo ma kayanka daga China zuwa Nigeria. To shi kuma wannan kamfanin shipping fee ɗin shi yake da alhaki ya ɗauko kayanka daga China ya kawo maka Nigeria, ya kira ka ka zo karɓa, amma ko ina ne. Ina fatan kun fahimta. To zan nuna muku yadda za ku je ku nemo wa'annan shipping company ɗin. Akwai shipping companies barkatai, suna nan da yawa. To amma yanzu yanda zan nuna maka shine zan nuna maka guda ɗaya misali da shi. To an yi so ka san zan faɗa maka kuma sunan sauran. Akwai irin su a CDS, sannan kuma DHL da kuma Skyjet da sauransu dai, ga suna nan da yawa. To sai wanda ka zaɓa. Gaskiya wannan wanda zan nuna muku yanzu iya da sauƙi sosai fiye da wa'ancan. Wa'ancan manya ne sosai, gaskiya suna da tsada. Sannan kuma shipping ɗin nan kala biyu ne. Akwai shipping na wanda za ka sai kayan da za a kawo maka su a jirgin sama, akwai kuma wanda za a kawo maka su a jirgin ruwa. Na kayan da za a kawo maka su a jirgin sama sun fi saurin zuwa, za su iya zuwa kwana 3, kwana 5 ko sati ɗaya. Wanda za a kawo maka su a jirgin ƙasa, a jirgin sama kenan. Wanda za a kawo maka a jirgin sama kuma sukan iya ɗaukan sati 2, sati 3 kafin su zo, wani ma har wata ɗaya. Ina fatan kun fahimta. To wani ma yakan iya wuce haka. To amma ya danganta da yanayin kayan da ka siya. Akwai kayan da idan ka siye su ya fi a'ala a kawo maka su a jirgin ƙasa, saboda me? Suna da nauyi sosai. Duk kayan da yake da nauyi sosai, gaskiya suna auna keji ɗin wannan kayan ne, suna duba yanayin girman nauyinsa kuma su caji ka kuɗi da yawa. To amma jirgin ƙasa shi kuma akwai sauƙin farashi da sauransu. To dai a taƙaice zan nuna maka yadda zaka je yanzu ka samo shipping company da zai ɗauko ma kayanka daga China, ka je ka yi amfani da shi a kawo maka kayanka gida. Ina fatan kun fahimta. So abin da za mu yi a cikin browser ɗinmu, sai mu zo mu yi searching Skyjet, Skyjet Limited ko. To shine sunan kamfanin, gashi nan da kuke gani. Sai mu zo mu taɓa shi, logistic gashi nan da sauransu. Sai mu taɓa Skyjet. To idan muka taɓa Skyjet, wannan shine cikin fuskar website ɗin da kuke gani. Kun gani yana wani alamar jirgi, alamar cewa ya sai wannan kamfani da yake ɗauko kaya da sauransu. Zaka zo ka duba komai, ga bayanansu nan, ga tracking nan, ga user center, ga about us, guideline da sauransu da zaka iya zuwa ka karanta. So zaka iya zuwa kuma ka ɗauko application ɗinsu akan Play Store ko App Store da sauransu. To ina fatan kun fahimta. To wannan shine yadda kasuwar take. So abu na gaba da zamu yi shine, a yanzu bari in je in ƙara. Okay, abu na gaba da zaka yi shine sai ka zo ka taɓa inda aka sa user center ɗin nan. Daga nan gefe na ƙasa, gefen ka na hannunka na dama, user center, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa user center, a nan gurin zaka zo ka registration, ka buɗe account kenan. Ina fatan kun fahimta. Sai ka zo ka buɗe account. A nan gurin zaka zo ka sa account a stand format, ka sa number wayanka kenan. Ina fatan kun fahimta. Sai kuma ka sa password. Sai kuma an kana da shi kenan. So za mu ce no account, tunda ba mu da account ne yanzu, sai mu ce no account. Idan muka sa no account, sai mu zo nan gurin, sai mu zo sun ce mana a phone number za mu zo mu sa. To sai mu zo mu taɓa ta akan misali 081 488 44195. Na sa number waya na kenan. Sai ka zo nan gurin ka sa kuma email address ɗinka. To za mu sa MB Technologies Limited. So sai mu zo mu sa password. A nan gun ka sa strong password. Kun gane? Ka yi amfani da strong password. Ma'ana misali ka zo ka sa, na san kun san, duk wanda yake biyan ya san me ake nufi da strong password. Kamar haka kenan. Ka sa suna, number, Sai kuma ka sa irin alamomi na ya suke da suna ne ake ce musu, wayannan alphabet ɗin ko kuma wayannan special character ɗin su, irin symbol ɗin nan, at at, hash hash, n n n n da waye da sauransu, curly bracket da sauransu. Ina fata kun fahimta. To sai ka zo nan kuma sai ka sauta username. Za mu sa mbtech username. Bayan ka sa wannan, to sai ka danna akan register. Ina fatan kun fahimta. To kun ga yanzu that mean na register successfully. Kun gani, user register successfully. To sai mu move to user center, sai ka taba shi akai, move to user center. Kun gani, yanzu ya ce mana a dear, today is our last day for air cargo menene normal good waye da sauransu, please ship your goods ASAP. Kun ga suna mana bayanin cewa yau ita ce ranar da za su kawo kaya irin wannan lokacin da sauransu. Kun gane ai. To wannan dai letter ce da suke muku bayanin cewa kaya zai iya zuwa a wannan lokaci da sauransu. Za ku iya karanta, ba abin da muka zo yi ba kenan. So a nan gurin idan kuka duba, za ku ga cewa ga abubuwa nan: pre address parcel to be received or received details, apply to pack my under packing, shipment wane ne, exported, pending payment to be signed. Kun gani? To duk ga su nau'in abubuwan da ku tsaya ku duba. Ina bayani akan cewa ga kayan da ka riga ka saye su ba a kawo ba, ga waɗanda za ka karɓa nan, ga wanda kuma ba a karɓe su ba har yanzu, sannan kuma ga wanda aka yi applying to package, ga wanda suke under packaging, ana packaging ɗin su kenan, ba a ga su ba da sauransu. To waɗannan su ne gurare daban-daban daban-daban daban. To yanzu abin da muka zo yi nan a nan bayan mun buɗe account ne, ya za a yi mu gano address ɗinsu, mu gano China, wai address ɗinsu na China kenan, inda suke a China. To a nan gun sai ku sako ƙasa, ga wani daga nan ƙasa inda aka sa anonymous parcel claim, inda aka sa China warehouse address, China warehouse address. To shi ka taba, sai ka taba shi a nan gurin. Idan ka taba shi, za ku ga ya bamu address guda biyu. Sun ce mana air cargo warehouse, ma'ana wannan shine na jirgin sama kenan na farko, air cargo warehouse. Idan kana so a kama kayanka a jirgin sama, to wannan na farkon za ka yi kwafi, wannan na farkon kenan. Idan kuma kana so a kama kayanka, idan kana so a kama kayanka a jirgin ƙasa, to shi kuma wannan na biyun za ka taɓa, wanda aka sa sea warehouse, ma'ana na jirgin ruwa kenan. To sai ka tsaya karanta da abubuwan da suke magana. Kawai yanzu ka zaɓi wanda kake so a ciki gaba ɗaya. Misali, kana so a kawo maka a jirgin ƙasa ne, to sai ka taɓa inda aka sa, ga sun ce maka Chinese version address, Saiji shipping, waye waye, Chinese name, waye da sauransu, Kasini names, waye waye waye, MB Tech, waye. Wannan shine address ɗina. Kun gane? To ka tabbatar da abin da ka rubuta a nan gurin shi ka rubuta wa wanda ka sai kaya a gurinsa. Kada ka je kai kuskure. Duk abin da ka san ka rubuta a nan gurin, ka yi amfani da bayananka na gaskiya, ka yi amfani da bayananka na gaskiya. Kada ka je ka rubuta abin da ba shi ke na ba, wallahi kayanka za su bata. To ka tabbatar duk abin da ka rubuta a nan gurin shi ka tura mata a matsayin address ɗinka. Ina fatan kun fahimta. To sai ka zo ka, abin da nake nufi a nan gurin shine ka tabbata da komai da komai da sunanka na gaskiya kake amfani. Kawai ka tabbata komai naka na gaskiya kake amfani da shi, ba copy ba. Yawwa. To sai ka zo ka danna copy, one click copy ɗin nan, sai ka taba shi. To kana taba shi, ka kai copy, kai copy, lafiya kalau. Me za ka yi yanzu? Kawai abin da zaka shine sai ka tafi cikin kasuwar ka ta Alibaba ko kuma 1688 inda ka je siyayya a ciki. To can za ka tafi kai tsaye. Da zarar ka tafi, abin da za ka yi shine kawai sai ka zo ka nemi wannan mutumin da ka sai kaya a gurinsa. Ina fata kun fahimta. Misali, zan ɗauki wani haka a matsayin zan sai kaya a gurinsa. Kawai let's say wannan, let's say mun gama ciniki da wannan. Kun gane? Ina so in sai wannan kayan. To abin da zan yi a nan gurin shine kawai zan zo in je ina aka sa chat now ɗin nan, sai in zo ni bayan mun gama ciniki, kawai ya ce min in tura masa da address ɗin da zai kai min kaya, sai in zo ne pasting. Kun ga me? Gashi nan komai da komai ya bayyana, address ɗin da zai kai min kaya kenan. To shi yanzu yana ganin wannan, ya san wannan address ɗin a ƙasar China, can zai aika min da kayana. Kuma waɗannan abubuwan da rubuta masa, to su ne zai rubuta min a jikin package ɗina a kai min. Kun ga address number 999 waye waye, Xinjiang waye, su suka san wannan sunan, ba gane shi nake ba sunan nasu. District da sauransu, waye, city waye, ga sauransu. Kuna fata kun fahimta. To wannan shine address da za a kai mu. Sai na ce muku kuma shipping din shine na sea ne, ma'ana na jirgin ruwa ne kenan. So kun ga ina tura mata wannan ko ina tura masa wannan, kawai shikenan zai gani, zai je rubuta, kuma zai kai min da kayana. Yana packaging din su zai tura min.
Cewa gashi nan ya packaging ɗin kayana, ya tura mun zuwa wannan abin. Daga can da dinka track, ina ganin cewa kayana sun je, suna guri kaza, suna guri kaza. To wannan shine a taƙaice yanda ake zuwa a nemo shipping company. To wannan shine shipping company ɗinmu da muka yi amfani da shi wajen kawo mana kayan mu, ma'ana wannan kamfanin da na gama, Skyjet na Skyjet Limited. To shine nace kawo mun kayana Kano ko kuma Nigeria kai zan ce ko. To wannan a taƙaice shine yadda ake gano shipping company da zai kama kayan ka gida. Haka zalika kowanne zaka yi amfani da shi a cikin su, wannan hanyar zaka bi, ko a DHL ko kuma a Sedex nan da sauransu. Dukkan su dai suna nan barkatai gaskiya kamfanonin suke shipping. To sai wanda ka yarda da shi, ka je karanta bayanan su a social media, ka ga irin review ɗin su, ka je cikin Play Store ka ɗauko application ka ga yanda ake review. Na muku bayanin yanda ake review ɗin a gano irin yanayin ingancin application ko website ko kuma dai kaya. Na yi muku duk wannan bayanin a bidiyo na baya, so na san kun fahimta. To sai mun haɗa bidiyo na gaba. Na gode.